Biyo bayan umarnin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya baiwa hukumar bayar da kariya ga fararen hula, wato Civil Defense, na samar da jami'an bayar da kariya ga manyan mutane, reshen rundunar a jihar Zamfara ta horas da jami'anta kimanin su 200 dangane da wannan aiki. An shirya horaswar ne domin baiwa jami'an sababbin dabarun tsaro, ladabtarwa da kuma ƙa'idojin aiki na ƙwarewa da ake buƙata wajen kare manyan mutane. Da yake jawabi a wajen taron, kwamandan rundunar na jihar Zamfara, Sani Mustapha, ya bayyana cewar horaswar ta zo daidai kan lokaci da ake fuskantar ƙarin buƙatun tsaro da kuma shirye-shiryen gudanar da zaɓuka a nan gaba. Ya ƙara cewar horaswar ta baiwa mahalarta horon ƙara sanin aiki da kuma atisaye, juriya da kuma fareti na musamman ga ayyukan kare manyan mutane.
Mai girma shugaban ƙasar Najeriya ya ba da damar cewa wannan hukuma ta Civil Defense su ɗauki nauyin kare manyan mutane, wato wanda aka yi sani suna VIP. Ba zai waɗa mu mutane ba hannu rake mu tura su ba tare da an horar da su ba, an koya musu abin da ya kamata su, wanda yake da bai cikin ayyukansu, amma yanzu tun da an ƙara shi, to dole kuma horo ya ƙara tsawo domin a kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
A nasa jawabin, gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal, wanda babban sakatare a ma'aikatar tsaro da lamuran cikin gida ya wakilta, Yazid Attahiru, ya taya mahalarta horaswar murna tare da jaddada ƙudurin gwamnatin jiha na ci gaba da tallafawa hukumomin tsaro a jihar.
Alhamdulillah, kowa ya sani gwamnan mu na jiha mu yana iyakacin ƙoƙarin shi na wurin na ganin cewa an magance tsaro. Kowa ya san irin ƙoƙarin da yake, yana nan bayyane a ko ina.
A sakonninsu na fatan alkhairi, wakilan hukumomin tsaro sun yaba da ƙoƙarin rundunar tare da ƙarfafa gwiwar mahalarta horaswar da su yi amfani da ilimin da suka samu cikin ƙwarewa da gaskiya wajen gudanar da ayyukansu. Haka zalika dai, a yayin taron an kuma gabatar da atisayen motsa jiki da kuma nuna yadda ake sarrafa makamai daga jami'ai da dakarun rundunar. Bello Sani Maradun, labarun NTA.